Ɗauka in kin gama yawon ɗiban zancen, yawon firirita. Gulmammiya, abin da kike kenan dama in kika je gidan mutane jawabi kike musu? Gaya musu kike dalla dalla? Ana mai da yanda aka yi? To tashi, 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 tashi. Ɗauki, ɗauki, ɗauki. Maza, ɗauki tukunya ki je ki sa sanwa. Gulmammiya munafuka, dama in kika samu guri zance, kin saki tsinke zance kamar rediyo ra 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 ra. Yayi. Tashi ki je ki ɗauraye jiki ke kuma. Kina zaune duk ta buɗe ki da gari a jiki. Maza ki je ki ɗauraye jiki. Munafuka. Za ki haɗu da ni, za ki haɗu da ni. Sai yanzu kika ga damar dawowa? Eh? Me kika tsaya yi a hanya? Yanzu kullum ina ike ki sai kin tsaya wasa a hanya? So kike ki janyo min zagi yarinya nan gurin mutane? A ce bana kula da ke? Eh? Saboda dai ɗan kishi ya riƙon mai haƙuri? Duk yanda aka kai ga kyautata muku sai kun ba mutum kunya? Ki ta ko kallo na, ki ta kallo na kamar baƙuwa. To tashi ki je ki ƙaro ruwan. Sai kin ci karanda.
Ai yunwa nake ji.
Yunwa ke ji na sani don ko karya baki ba. Ki ci karanda tukunna sannan kya samu abin da zaki ci.
Da za ki haƙuri in na ci sai in ɗebo.
Ni? Ni kike gaya wa da zan yi haƙuri ina faɗa kina mayar min? Au har kin girma kin isa? To ke haƙuri ya kama. Ke zan ba haƙuri, ki tashi ki je ki ɗauki tulu, ki je ki ƙaro min ruwa, ki cika min randa tukunna. Ɗauki nan tulu ki tafi ki je ki ɗebo ruwa. Ki yi ki ci abincin ki. Kin ga malam ya da zai kawo miki kayan juma'a, gashi kin ci kwalliyar ki. Ko? Za mu je sunan gidan gwaggo. Kin ji ko?
Umma za ki je da ni?
A zan je da ke mana, me zai hana, gashi kin yi kwalliyar juma'a ki. Jiran waccan uwar gantalin nake ta kawo ruwa. Ta kawo ruwa in ɗora sanwa ni in au.
Sai.
Wa alaikas salam. Yaya? Kin dawo? Sai yanzu kika dawo, me kika tsaya yi ne a hanya? Magana nake kin min tsuru-tsuru ko?
Umma da ban tsaya ko ina.
To ki tashi yanzu yanzu nan, ba zama zaki ba. Ki yi shara ki yi wanke-wanke, suna zan tafi. Ban miki gidan ki je ki ɗauko niƙa ki tankaɗe min. Kin ji abin da nake gaya miki?
Na yunwa nake ji.
Yunwa ke ji? Da safe baki sha koko ba?
Na sha.
To yauce garin ya waye? Har da zaki ci abinci yanzu so biyu. To ba za ki ci ba uwar ƙawazucin tsiya. Kuma wallahi tallahi na gaya miki saura in malam ya dawo garin nan ki gaya mai ki ce a nemi miki wani abu. Idan kika gaya mai kika ce wallahi in nemi miki wani abu ko ina azabtar da ke, kin gani? Kin ga duk girman nan na sai na zaune. Wallahi kuma ba makocin da ya sani bari ya zo ya ci. Kuɗiyar ɗaki zan miki irin abin ran nan. Kin tuna? Kin tuna karo na da ke? Ta tashi ki tafi bani guri.
Sani.
Ba za ta ci ba. Ba za ta ci ba. Ki ci in kin gama ki watsa a kaji. Ba za ta ci. Tashi ki je ki ɗauki tsintsiya ki min shara. Ganin abinci kin wani tsiri cewa wai yunwa kike. Ki yi shara. Ki je ki ɗauko min niƙa. Ki yi da jiki. Saboda
Wallahi na sha hanya. Kin san sha'anin mai fatauci mai ketawa dangi.
haka ne.
Wataran ma sai a shekara guda ba a je gida ba.
Ai ni ke ka gani makota kowa ya zo gwauruwa kaza da kaza, in ce tafiyar ai tafi. Da in zauna ni da kai muna runguma hannu fa.
Gaskiya ne.
Na ce yaushe za mu tsaya ni da kai mu zauna a gida hannu rabbana atina ba wani labari. Wanda dai da aka je din da miyan mu ma ai ta canja. Ga miya ma kowa ya san an canja. Makota ma sun ɗan lallasa.
Alhamdulillah. Sai dai kuma daman ke dan wannan kajin da zaɓen da ake ci shi yasa ba kya so a shigo miki da abokiyar zama. Shigo miki da ƙanwa.
A A wallahi ni ko yanzu ma wallahi tallahi ka ce kula zan ce cas in dai amarya ce ka auro. A'a, to me ya rage malam? Sai na ci na rage za ta ci.
Gaskiya ne.
Ni ce kwarin gida.
Ladidi? Ladidi? Ina Sakina ne? Ni tun da na zo ban ganta.
Ina jin tana ɗaki batta da.
Ba ta da me?
Sakina tana ɗaki, ba ku gaisa ba ne tun da ka shigo?
A ni ban ganta.
Sakina! Sakina! Kina nan kina jin jikinki, kina jan jikinki kenan.
Baba, ina wuni?
Ina wuni, Sakina? Na gajiya. Ya jikin naki? Sakina, menene yake damun ki ne tun kafin ta na lura da wani abu? A gashi duk kina rami yake ce ba komai, menene yake ko akwai wani abu ne in bayan na tafi?
Ta rame ta faɗa malam, kamar ya? Kamar ya zaka ce ta rame ta faɗa? Wannan ta yi ƙiba kenan?
Wannan mutum. Ta suna.
Guda ka bar min amana, guda ka tara. Ko ya kushi ko cizo ba inda aka ya kushe ta. Duk ƙoƙarin da nake.
Maraici ba komai ba ne, gata ne. Kin ji ko? Ba komai. Me kike so Sakina idan na koma yanzu so miki? Eh? Ladidi? Me kike so na koma so miki?
Ki faɗa mana. Kullum cewa kike in babanki ya dawo zai siyo miki abu, ki faɗa. Eh? Tinkiyar ta ma ta kasa kwanaki sai da ita ake a siyo miki tinkiya.
Allah ya kyauta. Allah ya sauka.
Ko Ladidi, ki gaya mai.
Dukiya za a so? Ke kuma fa?
Yawwa.
Rago ko?
Rago.
Yawwa.
Rago. Me za a yi da wani kiwon rago a gida? Me kiwon rago?
Ai sha'awa ce ta yaro.
Har yanzu kina nan kina faman wankin nan? Kina nan kina shafa haka kamar na baki wankin gyambo? Sai ka ce na baki wankin gulando? To, ga su nan. Ki wanki. Nan wankakkiya ce?
Wallahi na wanke.
Me na rantsuwa? Me ya kai ki na rantsuwa? Ce miki ne ki rantse? Ido ai zai nuna min to wannan kayan ba su fita ba. Wayannan ma ba su fita ba, wannan ma bai fita ba. Ina da sabulu, kina da hannun wanki. Ki dirje min kaya su fita tas. Haka na ce miki. Ba ce miki ne ki tsaya kina shafa wanki ba kamar na baki wankin ciwo. In yawo ne gida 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 gida, kwararo kwararo kin iya shiga. Kin iya tsallaka gidajen matan aure ya kanshin da huwa. Manyance iri iri kin iya zama cikin matan aure, ki tsugunna a yi da ke, a gaya miki wannan, a gaya miki wannan, kin iya hadda a kwakwalwarki. Amma aikin gida ba mamora ba ki iya ba, sai dai in na dafa ki ci. Gashi nan katuwar budurwa kamar ya kamata a ce yanzu kina gidan mijinki, duk sa'o'inki an kwashe su, amma saboda tsananin bakin jini irin naki da suratul Yusufa ma ta ki ta fashe miki a jiki. Munafuka, ki ta wani sunsun da kai sai ka ce mutuniyar arziki, gulmammiya, mahaifiya. To sharan ma ki gama ki min sharan, ga wanke wanke can a aji, ki wanke ki cuɗe su ki zo ki ɗora ki ba zan yi ba. Tunda nan kika fi kauri.
Ki kawo in taya ki dan Allah.
Na ma kin bar shi, ai na kusa gama.
Tun ɗazun fa kike aikin nan, da Allah ki kawo in taya ki.
Munafuka, idan ba ta min aikin ba uban waye zai min? Uwar tsirfin tsiya da kini bibi. Kika zo kika tsugunna wani wai bari ki zo ki kama mata. Dan Allah gafara ki ban guri. Tsirfin tsiya. Dan ki tufin tsiya. Niƙan da bai kai ya ka ba, idan aiken ki ne na ce ki kai shi na'ura, kafin ki je ki da raina sai ya ɓaci, sai na yi daren tuwo da daren girki. Idan kina min wannan kirbibin wallahi ranki sai ya ɓaci, na gaya miki. Ranki sai ya ɓaci, ko kin ga Allah ya miki ƙirar wahala? Eh? Kin ga Allah ya miki ƙirar wahala ne? Uwar kinibibin tsiya, hatsin da bai kai hatsi ba kafin in je in dawo, ko dai ki bara a hanya ko ki tsaya yawon ɗaukar magana. Abin da kika iya kenan yawon ta bibi.
Gaskiya ƙawata, ina tausaya wa Sakina halin da take ciki.
Ai duk mai imani ya ga halin da Sakina take ciki dole ya tausaya mata. Gaskiya ba ta yi sa'ar kishiyar uwa ba.
Kin san ɗan adam akwai mantuwa. Ta manta da duk daren daɗewa za ta mutu kamar yadda mahaifiyar Sakina ta mutu. Ita ma za ta mutu kuma sai Allah ya yi mata hisabi akan amanar da aka bata.
Ai ita ba ta ganin haka, ta manta. Amma mu je zuwa, ai duniya marina ce, mabuga na lahira.
Gaskiya ne, ɗan adam ya gama dukkan abin da zai yi, Allah yana madakata yana jiransa.
Mu dai addu'a mu Allah ya ganar da ita ta daina yin abin da take yi.
To amin, barin tashi in je in ɗebo ruwa a rafi.
Ni ma ai ba zama zan yi.
Haƙuri. Kin ji? Ga ke yar uwata ce, bana jin daɗin abin da inna take miki.
Lafi kenan. Wallahi ni babu komai a zuciya na. Kuma wai ki ɗaga hankalinki akan wannan abu. Wai ina uwata ce.
Haka ne kam. Amma kin san abin ne ai da takura.
Ke ke ganin haka? Ni ko a wuri na ganin nake ba takura ba ce. Gyara ne. Saboda bai kamata a ce an saki mutum saka kawai haka nan ba. Duk abin da take min ai tana yi ne don in gyara. Tunda kin ga a matsayin mahaifiyarki a zuciya na haka na ɗauke ta, kuma ke a matsayin ki na yar uwata, to menene kuma na ɗaga hankalinki? Ina mai baki haƙuri dan Allah, dan girman Allah ki cire wannan abin a zuciyarki. Ki ɗauka da ni da ke duk ɗaya. Kamar ciki ɗaya muka fito, kuma ki ɗauka ina a matsayin mahaifiyata kuma a matsayin mahaifiyarki. Ba wani abu a zuciyarki.
Na ji. Tunda kin ce haka shikenan.
Ba na son wannan maganin, ki haƙuri kawai ki bata. Tsakanina da ke ba.
Shikenan, tunda kin ce haka. In ci wani gurin wani karaya.
Aba Ladidi, Ladiyo. Abin da nake so ki gane, gurin garayen nan fa ba wani nisa ba ne ba, nan nan ne hayin tudu. Kuma ke da ke ta wannan magana tun da kika ji mun ce za mu je gurin garayen nan fa ya haɗu, ba ma ke kaɗai ba, har da ƴaƴan mai gari za su je. Su ya haɗa ɗin garin nan mu ne fa.
Mu ne.
Na wannan ɗan tani mai garaya shi zai zo mu je a ɗan abin nan da Allah ke kuma kina ran Allah.
Wallahi tallahi ba zan
Wayyo Allah la. Ke kuma ana so a waje ke a garin nan kina ta wannan.
Ma an je an dawo.
Shine. Dan Allah dan Annabi ki taimaka.
Ladidi.
Na'am.
Zo. Ba Ladidi. Yanzu wa'annan ne abin tsayawa a wurin su.
Suna can suna kuskusin su. Wannan mai tuzu aka. Afuka ce.
Wannan ba tarbiyya ba ce, me za ki tsaya ki da wa'annan? Me abin tsayawa nan? Gaskiya ban ji daɗi. Kina so ki zuda mana mutunci ne? Ko ki zuda mutuncin ki? To gaskiya ne in daga ki kuma ki sake tsayawa da su, kin ji? Kina ji na?
Shikenan na
Mu je kanwa.
Ladidi. Ladiyo.
Me?
To kuma ya muna magana za ki tafi? Ai na gaya ma tun da wannan mai zubin kwakwan ta zo ba za a abin arziki ba.
Ya nake gaya maka da.
Wallahi tallahi sai ne mata rashin mutunci. Ni an gama haɗa komai.
Ai ka bari kawai, ka bari kawai.
Ka.
Ya za a yi mu tafi kawai.
Ka ga ce ga takarda ce.
Abin da nake gaya maka.
Amma wannan dogon ruwa bai mana rana sosai. Wannan yarinyar ba ƙaunar mu take ba, munafuka ce, zo mu tafi. Ai sun san wata ba.
Duk wani abu, ba wani abu da zaki gani ta samu na alheri sai kin mata zagon ƙasa saboda kin saba.
Wallahi ina ba haka ba ne, gani ne kawai samarin ba su dace da ke.
La ha ilaha illal uwa gulai uwan munafici. Har akwai wani saurayin da bai dace da mace ba? Har akwai? To wanne ne ya dace da ita? Gaya min. Gaya min uwar tsirfa, uwar kinibibi, uwar damba, uwar haɗin faɗa, guntsu, a guntsu, kunsun wesu, ɗan sarki motsi toyi. Har akwai namijin da bai dace da mace ba? Banza sha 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 ke kuma. Ki zauna ta zuga ki taimaki huɗu ban tsiya. A ce ana son ki, ki ce wai wani wai ta ce wai kar ki kula su, wai mazan banza ne.
Ai ina ganin kamar shawara ta bani.
Shawaran me? Shawaran me ta baki? Tambaye ki nake banza sha sha sha. Wannan har shawara ce? In dai da 'ya'yan canji ai shikenan. Ai duk lalacewar namiji in dai yana da canji magana ta ƙare. Tarairayarsa ake a karɓe shi hannu bibi a sa shi a ƙuryar ɗaki a adana. Munafuka. Saboda Allah ya baki farin jini sha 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 ta ga ana kula ki. Ke yanzu ga shekaru sun tafi. Tun muna gara alƙalami na lissafi. Tafiya ta tafi gashi nan kwanaki da shekaru sun tafi bula haddin ba iyaka. Har yanzu Allah bai yanke miki ba. Ba mishinshini ba malashi ba matayi.
Wallahi tallahi inda ni ba ni da wata manufa. Kawai dai na ba ta shawara ne kawai na faɗi mata gaskiya a matsayin ta na 'yar uwa.
To da me kika Au!
‘Yan mata sannunku. Sannu ina gajiya. Da Allah taimako nake nema. Mota ce ta min zafi a nan. Nake son ku ɗan taimaka min da Allah na kamar ruwa ne kuka ɗebo.
Ruwa ne kan inda ruwa ne. Ruwa ne gaskiya, amma ni na sha wahala wajen ɗebo ruwan nan. Saboda haka ba zan iya ba. Zan bayar ba.
Ba ‘yar uwata musulmi ne faɗan uwanki kuma baƙo ne ni yanzu na shigo garin.
Gidanmu ma jira na suke, gaskiya ba zai baka ruwan nan ba. Sani ba dai ko ke zaki iya taimaka maki.
Gashi.
Amma na gode.
Ba komai.
Kin kyauta wallahi. Ya sunanki da Allah?
Sunana Sakina.
Eh, Sakina? Wato motar ta ce wallahi ruwan zafi take yi. Ya haƙuri sai na ɗan wani zuba a kai abin ya ɗan sauƙi tukuna sai in zuba.
In ma zai in da shi ka shi kenan juye sai in ƙaro wani.
Yan sai ki je ki ƙaro wani Sakina? To ki nuna min gurin ɗebo ruwan mana in kai ki.
Kai a'a. Ɗan uwana na jira na, gara ni in sauri yanzu in ɗiba in bi su. Kar su man nisa.
To ke ma a nan garin kike?
Eh.
A nan garin kike? To in na kai kika ɗebo ruwan kin ga daga nan sai in kai ki gidanku ko kuma mu bar motar ta sanyi daga nan mu tafi.
Ah. A'a.
To na gode sai zan nemi ni gidan naku ko?
To shi kenan.
Eh?
To ba komai.
Ya watsatsiya kwashashiya. Sannu riƙaƙƙiyar kuɓewa. Sannu kuɓewa. Kin dawo? Kin gama yawon tabiɗi ɗin? Kusufa kusufa, lungu lungu, shago shago. Tun ƙarfe nawa na aike ki je ki ɗebo ruwa? Ba sallah azhar ba ta la'asar? Kin gama? Kin gama yawon zaka su shagunan maza?
Na taho ne da ƙawaye na mun ɗebo ruwan, shine sai muka ga wani mai mota, motan ya tsaya da ruwa.
Mai mota?
In ruwa ya ce zai zuba a mota, sai ce na taimaka mishi da ruwa, duk sai basu bashi ba. Shine na tausaya mishi sai na bashi
Ya tsaye da ke ya miki me?
ruwa na bashi shine.
Kika ba shi ruwa. To aikin agaji na sa kenan. Ke kika ɗebo ruwan kika bashi. Duk garin nan babu wanda zai taimake shi da ruwa sai ke. Ke kaɗai ya gani. To daga mota kuma sai ina ko shiga? Ki gaya min gaskiya.
Wallahi ba inda muka je.
Gashi na ji kina warin maza? Ki ce ba inda kuka je. La ilaha illallah Muhammadu Rasul. Ki ce shikenan kin tashi daga kwaila. An kawo miki da budurci. Ga
Ba inna, wallahi ba.
a aikin isa, a aikin isa.
Wallahi wallahi ban je ba.
Zan zo yanzu yanzu nan shiga sai in caji ki. Tsaf zan gani. Tashi mu je ɗaki.
Don Allah ki wallahi ba.
Ai tashi zaki mu shiga daga ciki. A ina. Tashi mu shiga ɗaki. Gaban ubangi. Shiga shiga mu je. Shiga mu je. Ai ban san kin riƙa ba, kin isa ba, kin ƙasaita. Kin riƙa, riƙaƙƙiyar kuɓewa. Riƙa riƙa kike ji.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salamu nan ne.
Ina wannan da tsohuwar ta ne.
Ah, la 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 la. Ale. Haba Amadu.
Ga kinan dai gawa ta kira ni kullum sai mu ringa jiran mu ga an ce kalalan kalalan an kaɗa mata ƙararrawa kuma na zo sai in ganki lafiya lau.
Wace ce gawa ta kira ni kuma? Ya shekara 10?
Ko?
Eh, ai in za a ɗaura mana aure a jirgin sama ma za a ɗaura mana aure.
A hannun Roma za a yi. Na ce bari in biyo ki in zo in kwana 7 a cikin wannan ɗakin naki sai dai Allah ya raba mu lafiya kai ya rubuto mu.
Sanda su. Kaki. Allah sarki sanda zuwa.
Ya aka bai. Ya gidan komai lafiya.
Lafiya kalau, yaya hanya?
Ba matsala. Anya na shanye ta.
A'a, ikon Allah to.
Zan iya kwana ku a wannan tsofaffin ɗakunan naku.
Na zai kaga ma wannan ma kaga ma kofan ma ya taggade.
A zo a
Ai Allah ne i kawo ka ma.
a zo a taskaɗa ta.
Shigo ciki, shigo ciki.
A zo a taskaɗa ta.
Hawa ta lafiya aka jiya kuma muka yi da ke za mu haɗu a dandali ba ki zo.
Ke dai bari wallahi na yi niyyar zuwa ne sai na yi baƙo.
Ah, gaskiya ne ki ce mutumin ne ya zo.
Wallahi.
Amma kuma aka ƙi zuwa da shi dandalin mu gan shi?
An ƙi waye ni shi zan je da saurayi na a ƙwace mu.
Haba ƙawata. Ba ki yarda da kanki ba ke.
A'a na yarda da kaina namiji yanzu tarere su fa ake yi.
Allah ko?
Allah kuwa.
Ƙawata kenan. Gaskiya ne. Yanzu sai yaushe za mu gan ku a dandalin? Za mu gan ku. Allah?
Wayo Talatu. Talatu!
Ani ba ruwana da kai, jiya muka yi za mu haɗu a dandali ka ƙi zuwa.
Ne saboda tsabar sanki ta watanki nake yawo. Kin san me hana ni zuwa
Me ya hana ka zuwa?
Ba ce ta ake ni kuku kuma sai in ki zuwa aikin babu in zo gurin ki.
Ni dai daga yau in dai muka ƙara alƙawari za mu haɗu a dandali baka zo ba, ruwana da kai.
Wallahi lare ina mutuwar sa.
Kowa da saurayinta a dandali, ni kaɗai ne ba saurayi.
Yanzu rafi zan ɗebo ruwa amma saboda har bar san ki zuwa sai da zo gurin sannan kuma shi kenan na ji. Yanzu sai ki hau baya ki raka ni mu tafi rafi ko kuma ki biyo ni mu je.
To sai dai in bi ka.
Ke hau ba, hau ba, ha ha.
Kwana biyu. Ai da kaɗiban kara na gama yanzu na ɗebi kara ka yau mun ɗebi dami dami. Yanzu na gama tara karan gona.
A ce ka sha aiki.
A na sha aiki, ai an yi tarin kara da yake kin san yanzu lokaci ne na kwashe kara. Wallahi. Ya mutan gida.
Lafiya ƙalau.
Dan kallon soyayyan nan kan? Yawwa ko kefa. Eh? Wai me yasa na ga an fiye aiken ki ne ba a aiken kanwarki?
Ana yawan aike na? Ba ni ce babba ba?
Ce karama ce da aka duk inda zaki nan kike zuwa?
A to ai ita karama ce.
Sannu.
Yawa sannu. Ina yini baba?
Ina gajiya, ina gajiya.
Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya lau baba.
Madalla kin yi bako kuma kya bar shi ko ɗan ruwan nan ba za ki kama ya sha ba. Tafi ki je ki karɓi mai ruwa.
Sannu baba.
Maza ki ɗauko a kofin nan na mai mutala.
Sannu baba.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ba titi biri ba ne ba?
Shi ne kware kwa.
Ɗan gidan Ilu?
Kware kwa ini mai jaki ba na nan bai kware kwa lafiya lau.
Sannu, ina gajiya. Ya gida? Ya gwaggon naka?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Sannu, sannu, sannu.
Yawa sannu. Yawa sannu.
Oh, ashe kai kake son nata.
Wallahi ni nake son ta wallahi.
Allah sarki, Allah mai iko.
Abu yarinya ta nuna ma alamu tana so.
To, amma ka san abin aka ce gida bai kamata mu ba ku abu a rufe ba.
Baba.
Ko ba gaskiya ba. Saboda yarinyar nan ni ce uwarta. Kuma ni nake da alhakin in sanar maka da komai. Abu na gida ba a so a baka abu a rufe nan gaba a zo a ce ba a ji daɗi.
Gaskiya ne.
Gaskiya yarinyar nan tana da larura.
Eh?
Ƙwarai. Larura kuwa shine kunsun waisu ce.
Ai ban gane yaran nan ba.
Ko?
Eh.
To mata maza ce.
Iye! Mata ne.
Mata maza. Tun tana karama Allah haka aka haife ta. Kaga muka yi ta jelan zuwa asibitin birnin muka yi ta jele to ka san uba babu hali. Shine ma kantoman nan laddin ya ce da za a sa hannu aka je gurin ta mai gari aka je can gurin shi kansa hakimin garin nan. Aka yi ta cuku-cuku Allah bai yi a yi mata aikin ba.
Na'am. Ba a samu ba.
Muka je asibitin birni, muka je can asibitin Zaria. Aka ce larurar ta wancan asibitin. To sai aka ce ba zai yiwu a yi mata aiki ba saboda ita ta fi ƙarfi a ɓangaren maza.
La ba ta lafiya. Na me? Ba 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 ba.
Amma ban ce ka gaya wa wani ba.
A mazan.
Ta fi ƙarfi a ɓangaren maza, ma'ana halittar ta gabaki ɗaya ta maza ce.
Maza.
Ƙwarai da abokinka kake hira. Wannan duk soyayya da kai nisa da abokinka kake.
Ki ce da abokina nake hira ban sani ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Kuma ka san babban matsala?
Eh.
Aljani ne ya aure ta.
Arjani fa kika ce.
Ya ƙwarai kuwa. Duk daren duniya haniniya take ta doki. Kuma idan na tashi haka nake ganin siffar alfadari take koma.
Alfadari fa kika ce.
Ƙwarai kuwa. Wallahi alfadari take koma zuriya.
To babu ba ni guri.
Idan nan na ni nake gane gane ai ga hanya kana ka manta.
To bari in je. To ai dole in manta na gigice.
Ai da ka tsaya ta kawo maka ruwan sai ku yi sallah.
Alfadari. A bari ta baki in ta zo.
Ni tafi ta farin jini ya zo wani ya rabe a bango shi soyayya ta ci jambaki ta fuska ta shaka tambayi za ta gaya.
Gaskiya Ladidi ko? Ina jin tausayin ‘yar uwarki Sakina irin halin da ta tsinci kanta a cikin gidanku.
Ni ma kaina ina tausayin ta. Amma babu yanda zan yi ne. Sai dai mu ta taya ta da addu'a. Kawai shine.
Gaskiya kam sai dai mu ta taya ta da addu'a, Sakina tana cikin wani hali kam.
Gaskiya dai abun ba daɗi. Ko da yake rayuwa ce, wata rana sai labari, wata rana za ki ga kamar ba a yi ba.
Ladidi, wato yanzu ina Sakinan take ko?
Wallahi tana can gida an saka ta aiki.
Oh Allah sarki Sakina, Allah dai ya yi mata matsalar nan da take ciki.
Wallahi ni kaina wannan abin da ake waya tana damu.
Gaba ɗaya sai abu ya riga ya shafa min baƙin jini, sai aka kamar ni da ni ake haɗa baki ake yin wani abu ko kuma dan ni ake yin abin nan.
Gaskiya.
Haba dan
Dama dole ya ce haka. Gaskiya Allah sai ya sauke.
Allah. Wannan abu dai sai dai addu'a kawai.
Sai dai kan yi tafiya ta da dan Sakina tana cikin wani hali.
Yawwa, ya zancen ranar saurayin kin nan. Kina mana hira kuma ba a ƙarasa ba kuma sai wani abu yanzu ya shiga.
Ke kuma jiya ma baki je dandali ba. To ita da take zancen saurayin nata garma garma ne. A haba.
Lalle. Kun zo da bayani.
Sai ta gan shi.
Kun zo da bayani wurin nan.
Sakina. Sakina.
Na kira kike?
Ba kira nake ba, karatu nake. Wani ina kina kike yi? A'a, karatu nake. Jawab sai ki ban amsa. Sai ki wani ku kirikiri da ido kina kallo na ko? Shegen ido a koɗe. Ki je ki kai wa gwaggo. Rike da kyau. Kuma ki tsaya ki kwance a hanya. Ki fita ƙofar gida ki kwance ko ki shiga sauran makota ki kwance ki ci. Ko a ɗauki naman kai. Dan kin saba. Kwaɗayi da gwalai da ƴan lisuwa ma a nan ta ganki ta ƙale. Kunkuni kike mun? A ina cewa mayar mun da martani. Kinki ya uwar timbele, kin san gidanku sai an kamo ki. Ai na zata haka zaki tafi da ƙirjin kansan kansan. Ki nuna musu kin fara kirgar dangi.
Allah akbar. Tsohuwa tsohuwa.
Na'am. Oh, ikon Allah, yau an kwana a ƙauye.
Ai kwanan ƙauye.
Ka yi kwanan ƙauye fa, bari in tashi in zo in kwaɗa maka zogala.
A'a, ba magana fa wani ya kuwa da su zogala nan, magana ce ta snacks da kuma abin da zan canji daɗi a rayuwata.
Ai ni sanasir na sani, ban san sanak ba.
A'a, ba snacks ba, snacks.
Sinas. Ni ban san wannan suna ba.
Yaran da nake shigowa garin nan ba na haɗu da wata yarinya wadda ta taimaka min da ruwa na zuba a mota.
Na'am. Kai, a nan ƙauyen?
Da gaske. Na so kuma a ce na san ta wallahi dan kyautata mata saboda ta kyauta.
Ai, ‘yan matan garin nan suna da kirki.
Wallahi ta.
Suna da kirki, ina ma na san inda take.
An barin ka miki saƙon kina ji a cikin mu dora magana kan
To, madalla. Ai, Allah, oh, yaran nan. Haka ‘yan Abuja suke cin wani abu wai shi masu masu.
Me ai kai ina zaki? Zo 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 kamar ki ina kika kai min kuɗin na? Ina kika kai min kuɗi na?
Wallahi in na ba da gangan na yarba.
Kika ya? Kika ya? Kamar ki? Kamar ki ban huce fushin aike ba? Kamar ki? In aike ki da kuɗin dashin ki je ki karɓo yau ɗauka ta ce? Na gama cika burina in sami 'yan samiri in siya in sa muku a ƙarƙashin gado? Ko yanzu miji ya fito na yi fito na fito da Samiru, mutanen unguwa su shaida su san cewar tallan da kike mun ban wahal da ke a banza ba. Mun tara abin arziki kamar ki yanzu za a kai ki ɗakin miji za a sami bini in bi ka? Kya jiya jikin ki ke ma asarar da kika yi wallahi wallahi sai na fanshi a jikin ki jiya jin wata 15 ina zubin dashi rana ɗaya ki min asara. Aike ki da kuɗin ki je ki zubar min a hanya. Eh, ai ba ni ne zan yi asara. Ki ji a jikin ki ke ma ki ji a mara mutunci kamar ki aike ki da kuɗi ki je ki zubar min. To wasan ƙasa zaki ko ƴar gala-gala. Wasan ƙasa ko ƴar gala-gala.
Oh, illallah Muhammad Rasulullah. Tsohuwa!
Na'am. Yaya?
Bacci ki ne bace daina ba.
So nake a ɗan gyare-gyare nake ne, ba na bacci da yawa irin wannan.
To ai bari dan zagaye ƙauyen naku in ga me yake faruwa.
Ka ji wani iya yi, nan ƙauyen bai fi ma garin naku in Abuja ba?
Na to da Allah ya sa a ƙauyen aka yi ki ai dole ki haƙuri ki ji a koyi.
A ya fi ko ina, ni ya fi mun ma Abuja.
Mun san ƙasar mu ta fi koyi na.
Ko son ke in sake dai gaban mota mu zagaye garin da ke gaba ɗaya.
Wai wai wai, ni in ba zan hau motar ka ba ma. Ga kafata ita ce mota, duk inda za ni ga kafata.
Ai kun sha wuya. Ai ba kawai ya sha wuya. Allah ku dai kun huta wata wani ɓangaren, wani lokacin kuma kun sha wuya.
Gaskiya. Kak. Mun sha wuya to.
Sai na dawo.
Kaga wannan yaro. Wai wani lokaci wai mun sha wuya. Tafiya da kafa kuna ba inda ba za ni ba. Me mota? A ba yaro. In za ka dawo ka yi ƙarfi, ka dawo ka yi ƙarfi.
Duk lokacin zan yi tafiya in dawo gidan nan ba zan da same shi lafiya kalau sai na samu abin da ya tayar min da hankali. Ya aka wani yarinya ta kare?
To. Ji ne kamar an yi sallama. Sai na ji kamar an yi sallama shine sai na taho da sauri. Zan fito shine sai na zame a ƙofar ɗaki na fara.
Karambaninsu ne fa na yara. Da in ka ce su bari ba za su bari ba. Ka ganta ita kamar tinkiya take. In ta rinka bazar-bazar a cikin gidan nan har waje, ka san halinta. Ko kai magana a banza sai dai sani in ta surutu makota na jina baki na yayi tsaho ba zan iya magana ba.
Ya isa haka da Allah. Ke Sakina, dubi girman Allah. Ki gaya min gaskiya, wane ne ya karya ki?
Haka aka yi.
Ladidi, dubi girman Allah. Ki gaya min menene gaskiyar abin da ya faru.
Haka ne.
To shikenan. Na tattara komai na fawwala Ubangiji. Duk mutumin da yi dako ya ɗora sharri a cikin zuciyarsa, to ranar alkiyama kayan da ya ɗora zai masa wahalar saukewa. Kun gane abin da nake gaya muku? Ku zauna lafiya tsakanin ku kuma kula da duniya. Duk mutumin da ya ajiye sharri a cikin zuciyarsa, wallahi tallahi ba zai nasara ba. Duk mutumin da ya gina alheri kuma komai wahala, komai masifa, wallahi tallahi shine mai nasara. Ba komai wannan abin da ya faru. Kuma sannan ku ɗauka ƴan uwan juna ne. Ko wani shaiɗani ya zo zai raba tsakaninku, to kar ku rabu. Sannan kuma a dinga kulawa. Da daddaren za a fito, kafin a fito a hirji. Da rana za a fito a yi hirji. Domin akwai shaiɗanin mutane, akwai shaiɗanin aljanu.
Wannan ai sako ne, magana kake gayan malam. Kamar me? Me na yi? In ka ba su ka ce a'udhu billahi ni ce shedaniya kenan? A cikin gida? Ni za a yi wa hirji? Ni ake neman tsari gani kuma?
Ni wa ƴaƴana magana ne saurara. Allah ya kyauta.
Ni za a yi wa addu'a kenan dan ni ce shedani.
Allah ya kiran sallah ake gurin.
Na zata zaki ganganci ki faɗa. Wallahi da hankalinki ya tashi. A sararin subhanahu wata'ala nan. Wallahi da kin ga bacin rai da kin ga tashin hankali. Da na ƙara miki wata karaya bayan karaya. Na zata zaki kuskure ki faɗa.
Kai, Ahmadu, ai na je gidan yarinyar nan, na je na ga wata bakar wahala da take ta faman sha. Kai baka ga irin halin da matan ubar take bata ba.
To ainihin iya abin da yake bani mamaki shine ita ce yarinyar da na gaya miki ta taimaka min a lokacin da nake shigowa garin.
Eh. Ha, Sakinan, ai ko mutuniyan kirki ce.
Kwarai kuwa.
Ai garin nan, wato ƙauyen nan, wato ita ce dai ta farko wacce ni na yabawa. Ga haƙuri, ga ba mutum kowa girma. A sanadiyan ma wannan muguwar matar ubanta har ta sa ta karye. Ta karya ƙwas a hannu.
Amma fa ni iya in dai ba damuwa fa gaskiya ni ina son yarinyar da aure.
Da gaske kake?
Gaskiya ina son aure ta.
To in dai da gaske kake kan ba shakka ka kyauta za ka cire ta daga cikin mungun ƙangin da yarinyar nan take ciki.
To ni kam Allah da gaskiya ni da gaske nake.
To in dai haka ne to Allah dai kulla, ni kam na yaba wa Sakina saboda ita ce wato ta farko a ƙauyen nan duniyan kirki.
Gaskiya da alama haka.
To Allah ya kulla. Allah ya kulla, in dai haka ne kam na je na same su. Gaskiya za a yi magana.
In dai da gaske ne.
Hakika ka ci wannan yarinya daga cikin ƙangi na wahala.
Wallahi in dai ka cire ta daga cikin kangin nan, wallahi za ka ma samu lada daga Allah. Gaskiya tana cikin baƙin wuya. Amin.
Ladidi kenan. Wato ki san abin da yasa na ce mu dawo daga nan gurin? Kin san mutane yanzu a garin nan idan aka ga Allah ya rufa ma asiri. An ta faman ya maɗi da gutsuri tsoma da surutai. To abin da nake so da ke Ladidi, duk wani saurayi ko kuma wani wanda ya kwana ya tashi a cikin garin nan, duk zancen da zaki ji a faɗa in dai a kaina ne, ki sa wato ainihin hannu ki toshe kunnen ki, karki ji shi ma'ana. Saboda sharri da ganin nafi su shi yasa haka kawai suka ɗauki tsana suka ɗora mu.
Saboda suna mana hassada.
Eh, ana hasada. To ni kuma nace in Allah da ni da Ladidi to fa mutu ne ka raba. Eh, duk ma wanda yake tunanin za mu rabu to ba za mu rabu ba. Bayan nan kuma ina so da daddare zan biyo ta nan gidan, zan ɗauke ki sai mu je dandali. Kin gane, idan muka je dandali, a bayan mun ɗan gama abin da za mu yi a dandali sai mu ɗan matsa gaba saboda akwai magana da nake so in gaya miki. Kin gane ai. Amma duk wani wanda zai ce wani ya maɗi ai ta maganganu a kaina, ki ƙyale su.
To shikenan, yanzu ya zancen auren namu ne?
Aure kake da mu za a yi Ladidi. Ki za a yi aure, kin san komai lokaci ne, musamman ma aure. Za a yi.
Kai ka ga bari in zo gida saboda A'a, kuma kada na ce kuma za a gani da
Mu je raka ki hanya. Bari ma in rufe. To ai yanzu na rufe fuskata ba su ganni ba.
sai da ka ce
Ai kake da kin san
kaga dai zan jira ka
a ba ki da matsala, zan zo. Sai na zo, zan zo.
Aha.
Wato a dalilin da ya sa na tako na ce sai na zo har gidan naku. Wato abin da kika yi min gaskiya na ji daɗi matuƙa. Saboda duk wanda yake cikin irin wannan taimakon aka taimaka mashi zai ji daɗi. Magana ta biyu kuma ita ce daga wannan lokaci zuciyata take ta ƙiyasta min wasu abubuwa sakamakon cewar ni na ji a raina ina son ki kuma auren ki nake son yi. Amma bafulata na ƙauye kamar ki zabgegiya ba a ce babu wani ba ko kuma wata magana tsayayya. Shi yasa ni ce in tuntuɓa dai zai fi.
Gaskiya ne, na gode da jin bayaninka.
Eh.
Amma gaskiya ba zan ce i ba, ba zan ce a'a ba.
To.
Sai dai shawara ta, ka aiko magabatan ka tambayan maka.
A wannan yayi daidai wallahi, a guje ku zan turo su. Ma'ana kenan yanzu kin amince da abin da na zo da shi.
To na ƙi?
Na yi farin ciki ya hannun naki.
Hannu da sauƙi.
Na yi murna. Yanzu sai dai in ce sai sun zo ko me zan ce? Ba za ba daɗe ba.
Yadda ka ce.
Ki ce na gaida su manya.
To za su je.
Bakar uwa mai sa kwalla, bakar uwa mai sa hawaye.
Bakar uwa ta sani kuka, na yi kwalla da idona, Allah za na kaiwa kuka zai mana maganin kowa.
Bakar uwa ta sani kuka, na yi kwalla da idona, kun Allahu zan kai kuka zai mana maganin kowa.
Kowa ya tunna bara wata baɗin ce ba ta yi daɗi ba, ni ta fara kaina na tuna dan ba ta yi daɗi ba. Mu ɗau haƙuri komai zai zamo kamar bashi